Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, tare da ilmantar da ku masu sauraro. To a wannan lokacin muna ɗauke da ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna 'Yar Fillo Dijan Ƙauye, wanda Nabilan Love Antin S&S ta wallafa. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda zan kasance da ku a halin yanzu. To masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Mubina ta zo gidan DJ, matar yayan nata, ta kawo mata ƙananan kaya, ta ce ta ringa sawa domin jan hankalin yayan nata, inda ita kuma DJ ta yi biris ta shure wannan maganar tata, ta nuna mata cewar ba za ta iya saka ƙananan kaya ba, domin idan mata yin ai aikin banza ne a gare ta, tunda ta su bata zuwa ɗaya ita da Abdallah. Da Mubina ta ga Dijen ta yi mata gardama akan hakan, sai ta ƙyale ta, ta kuma ce mata goban ta zo ta taya ta aiki domin saurayinta zai zo, tana so ta yi masa abin motsa baki, inda ita kuma Dijen ta yi mata alkawarin zuwa, yayin da Mubina ta ce sai ta tambayi Abdallan domin ya kawo ta. Ita kuma Dije ta ce mata a'a, sai dai kuma ta kira mata Abdulhakim domin ba za ta taɓa haɗa hanya da Abdallah ba. Mubina ta yi dariya ta ce mata ga mijinki a gida, mai kuma zai haɗa ki hanya da wani ba shi ba. Mubina ta dage mata akan eh, sai dai lallai Abdallah ne zai kai ta gidan nasu. Dije ta ce mata ke ni fa bana shiga sabgarsa don bana son a min wulakanci. Mubina ta ce to ai ko dai ba za ki fita babu izininsa ba, kuma dole shine mai bada umarnin fitar. Dije ta ce mata to zan gwada na gani, sai dai matsalarsa baya shigowa da wuri, ni kuma da wuri nake bacci, gashi ina so na fita goban da wurin. Mubina ta ce mata ai ko sai ki kasa ki tsare kenan, ki hana idan ki bacci, ki zauna a falo zaman jiransa. Hakan kuwa akai, domin Dije bata koma ɗakin ta ba, a falo ta zauna tun bayan tafiyar Mubina tana kallo a TV, yayin da bacci ya awon gaba da ita. Har zuwa wani lokaci Abdullah bai dawo ba sai ɗayan dare, kuma abin da ya daɗe bai yi bane yau ya yi, domin ya shawu ya yi mankas da shi. Allah ne ma ya kawo shi gida lafiya, daga kulob yake, mai gadi ne ma ya fito da shi daga motar, ya shigar da shi ɓangaren DJ, amma fa a ranar a ɓangaren Ni'ima ya kamata ya kwana, tunda kwana bibbi yake musu. Har falo mai gadi ya kai shi ya kwantar da shi akan doguwar kujera. Dije tana tusita, tana ta baccinta abinta, bata san ma me yake wakana ba. Sai da mai gadi ya fita da mintuna kusan 5, sannan Dije ta farka. Sai jin munsharin mutum ta ji a kusa da ita, a tsorace ta tashi. Aiko ta tsorata da ganinsa a hakan, sai tsamin giya yake yi. Ta ringa tashinsa tana cewa, "Malam ka tashi, ni zan magana da kai." Abdallah ya buɗe idanu cikin maye ya nuna ta ya ce, "Ke dan ubanki ni sa'anki ne?" Sai da ta ji yanayin maganarsa sannan ta tabbatar da ya sha giya, domin ta san yadda 'yan giya ke magana in sun sha ta. Aiko ta girgiza matuƙa, ta kuma tsorata, domin ta ji ana cewa in sun sha giya suna dukan matansu. Ya yungura da ƙyar ya miƙe, aiko dai taku ɗaya ya faɗo kanta rikica. Ta ture shi ya bugu da kujera, take amai ya biyo baya, ya ringa kelaye amai a gun. Na shiga uku, ashe ni da ɗan ƙauye nake zaune ban sani ba. Ta fara kuka, bakin cikin ta ma da ya ɓata mata falon, da amai da wari da tsami ya gauraye ko ina a falon. Yanzu me ya kamata ta yi, ina mafita? Dija gaba ta sa shi tana ta kuka, ita dai ba iya ɗaukarsa za ta yi ba, balle ta kai shi ɗakinsa, kuma bata taɓa shiga gun Ni'ima ba, balle ta shiga ta gaya mata don ta zo ta taimaka, tunda ko banza ai mijinsu ne tare. Ta hau tunanin ko dai mai gadon za ta je ta gaya masa halin da ake ciki ne.
Ganin Abdallan ya miƙe tsaye taga-taga zai faɗi, yasa ta yi saurin riƙe shi da ƙarfin tsiya, ya jingina da jikinta. Bata san tana da wannan ƙarfin ba sai yau, domin jinsa ta yi jikinta ta sakalo hannunsa kafaɗinta. Suka hau tafiya a hankali zuwa ɗakinsa, ta kwantar sa a kan gadon shi, ta buɗe sif ɗinsa, ta ɗauko wata jallabiyar ruwan toka, ta cire ta jikin nasa da ta sha amai, ta canza masa da mai kyau. Sosai ta ringa juriya, ta kau da kanta gefe guda don ganin tarin gashin ƙirjinsa. Lalle shi ɗin ɗan baiwa ne, jikinsa ya burge ta, tana son namiji mai faɗin ƙirji da gargasa, sai dai kash, ina ma jikin Abdulhakim ne haka, domin tana sa ran har kullum wata ran za ta iya auren Abdulhakim ɗin. Sai da ta saka masa rigar, sannan ta kai mai aman toilet tare da jiko tawul, ta zo ta gogoge masa fuskarsa da hannuwa da ƙafafunsa. Ganin amai a jiki ta ringa toshe hancin ta, tsami ya cika ta. Ta duba mirror ɗinsa, ta ɗauko air freshener za ta fesa ɗakin, sai kuma wata zuciyar ta hana ta. "Kul, kada ki fara. Salon in ya farka ya yaba miki ko kuma ya zage ki ya gwasale ki, sanin kanki ne fa ba a yi wa wannan banzan gwaninta." Ta mai da air freshener ɗin a mazauninsa tare da ficewa daga ɗakin jiki a sanyaye. Sai da ta ga ta gyara falon tas, ta feshe shi da turaren ƙamsasa ɗaki, kana ta tafi ta kwanta, ranta cunkushe da baƙin ciki na gano halayyar Abdallan ta shan giya. Tabbas a gobe za ta gaya wa Abdulhakim komi, ta san ba zai goyi bayan ta zauna wa ɗan giya ba, kuma tabbas za ta gaya wa iyaye don a raba auren, domin ba za ta zauna da ɗan giyan ba. Da baƙin cikin Abdallah cunkus a ranta ta kwanta, shi ko gogon bai farka ba sai safiya tangararen giyar ta sake shi. Ya miƙe yana miƙa tare da mamakin ganin inda yake da kuma ganin jallabiya ash a jikinsa. Shi dai ya san fara ƙale ya saka da zai fita, kuma mamaki yake shin waye ya da shi gida daga club. Ya shige toilet ya sallo wanka, ya yi wa alwala, sannan ya fito ya yi makararriyar sallarsa. Kicin ɗin Dije ya nufa domin ya ɗora ruwan zafi, shayi yake son ya sha. Ransa ya yi matuƙar ɓaci na ganin babu gas cikin silinda ɗin. Ya za a yi cikin sati 2 a ce gas ya ƙare? To uban me take dafawa a kullum haka? Idan sarfe ya nufi ɗakinta da a yau ne karo na farko da ya fara shigarsa. Yana shiga ya buga ƙofar tare da ƙwalla mata kira. "Ke ‘yar ƙauye, kina ina? Fito ki gaya min gidan uban wa kika kai gas ɗin kicin." A firgice Dije ta tashi tana mitsitsika idanu dan bacci take yi ya tayar da itan. Ya tsaye mata a kai, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Wato kin gan shi a bitalmani shine kika saka aka zuƙe aka siyar miki, kika aika wa tsoffin ƙauye kuɗin ko?" Dije bata gane nufinsa ba, sai ta hau zara idanu. Ya ci gaba da masifa, "Bari ki ji in gaya miki, nan ba gidan da ake yin almubazaranci ba ne, don da kuɗi muke siya ba a riga muke ɗebowa ba." Har ya juya zai fita, ya kuma dawowa ya tsaya a kanta ya ce, "Zan je yanzu na yi refilling saboda buƙatar kaina ba taki ba. Don haka ki kula, kada in ƙara ganin gas ya gaza wata, in ko ba haka ba zan siyo miki ice, domin dama da shi kika saba. Wai ma ya aka kika iya kunna gas ne ma?" Ya tambaye ta da wulaƙanci yana hararta. Ta buɗe baki da tsiwa, ita ma ta mai masa da cewa, "Tambaya kake yi? In tambaya kake yi, ka je aji malam ya baka amsa, aikin kawai." Ta murguɗa bakinta. Tana gama faɗin haka ta sako daga gadon, ta wullar da bargon da ta rufe jikinta. Sai ga ta daga ita sai gajeren wando da irin shimi da ta kama jikinta iya cibiya, yar bigil da ita, ana ganin jikinta. Ita ta mamance meye a jikin nata, to bata saba ba. Dama jiya da dare ta fara saka irin waɗannan shedanin kayan, irin kayan da Mubina ta dage sai ta fara koyar sawa ne. Sai da mata je ban ɗakin da ta ganta a miro, ta hau jin kunya tana cewa, "Wayyo na shiga uku, yanzu haka ya gani a radu na mance a yanayin da nake, amma ban so wancan banzan gardin ya gane wa Abdulhakim jikin da nake masa tanadi ba." Shi kwagogon ai ba ku sani ba, idan ba jikin Dije ne ya firgita shi ba, ta fatarta da ke sheƙi kaɗai ta shagaltar da shi. Ga na shanunta da ya fito waje suka yi tozali, a lallai abin haka yake ashe. Ko da ta zo shiga toilet ma binta ya yi da kallo, ya ga mazaunai na motsawa gwanin sha'awa. Cikin tirikwata mai mannewa a fatar jiki, ya daɗe a ɗaki yana ta zarya yana dukan hannaye a bango. Kyakkyawan jikin Dije yana masa gizo a idonsa. Shafi ya manta ma zai je ya refilling gas. Sai ya je yana so ya ƙara ganinta a karo na biyu. Kai tsaye ya shiga ɗakin.
Da yake ya samu ta cewa ya tarar ta gaban miro da ɗaurin ƙirji tana shafa mai. Ya tsaya daga ƙofa ya harda hannaye ransa a ɓace ce da ita, "Ke, waye ya shigo je cire riga ya canza wannan?" Ya nuna ta jikinsa. Ta kalle shi a wulaƙance ta ce masa, "Ka fara zuwa ka tambayi mai gadi, ka ji cewar a jiya da dare a wane yanayi ka dawo tukunna, sai ka zo in ƙarasa maka amsar ka." Ya ce da ita, "Ai na san da mai gadin, amma na zo na tambaye ki ko?" Ta rausayar da kai ta ce da shi, "Eh, na san da haka, amma shi ma ya taimaka maka kamar yadda ni ma na taimaka maka. Yadda ya shigo da kai cikin gidanka ya rufa maka asiri, haka ni ma na taimaka maka a lokacin da ka ɓata jikinka da amai, na canza maka da ta jikinka. Amma ka sani, idan mai gadi ya maka rufin asirin kada wani ya ji irin abin da kake aikatawa na shan giya, to ka tabbatar ni Dijan ƙauye ba zan taɓa rufa maka asiri ba, domin a yau ba sai gobe ba wallahi zan je na faɗa wa iyayenka komai. Kina da kai kuwa? Haɗa ni da su zaki kenan? To wallahi babu inda zaki je." Ta yi dariya tana tattara gashinta cikin ribbons. Ta ce masa, "Kana wasa da Dijan ƙauye, yau za ka ga tsagwaron ƙauyanci, domin ba zan hannu ba, ko a ƙafa sai na fita wallahi a gidan nan." Ya ɗauka ko wasa take, ya ja tsaki ya fita. Ita ku tana ta kiciniyar shirin fita don lokacin 9:30 na safe. A can ɓangaren Ni'ima kuwa tana nan ta shaƙa ta yi fam kamar ta fashe. Na jin shiru Abdallan bai shigar mata ba, alhalin jiyan ma kwananta ne, sai zuciyarta ta hau wasafa mata cewar suna can suna soyayya da DJ. Aiko dai kishi ya taru fal a ranta. Bai shigo mata ba sai wajen 10 daidai. A lokacin ta shirya tsaf tana jiran sa ya shigo ta nemi izinin fita. Ko da ya shiga cikin ladabi ta gaida shi, ba laifi ya amsa mata da sakin fuska. Ta so ta yi masa complain, sai kuma ta fasa tunda ta san halin nasa. Kada ya butsare mata su yi rigima ya hana ta fita. Ita ko a yau ko satar fita sai ta yi domin ta je wa da boka da bukatun nata. Ciki ikon Allah, Allah ya ɗora ta a kansa. Tana tambaya za ta gaida su momi ya barta. Ya ce ta fito ya kai ta dan can ya nufa. Suka fito suka tafi. Kafin Dije ta fito har ya fice a motarsa shi da Ni'iman. Ita ko Dije da yake da kuɗi a hannunta bata kula ba da jin ƙarar motarsa, balle ta ga shi da Ni'imar ma suka fitan. Tana fita ta tsaye da ɗan sahu, ta faɗi inda zai kai ta. Da yake Mubina ta tasa mata kwatancen gidan nasu, baya ɓuya gidan, domin ba wahala bane da samun nasa. Daɗi sananne ne dama, saboda hakan ko zai hana ta zuwa wata ran yasa ta nemi kwatancen gun Mubinar. Kafin a shiga layin ta sa ya ajiye ta dan za ta iya gane gidan. A daidai kwanar shiga gidan nasu, shi kuma Abdallah ya karyo motarsa ya fito ya ja burki da ƙarfi. Ganin Dijan ta zo gidan nasu ya sha mamaki matuƙa, ya kuma kaɗi tsoronsa ko za ta da nufinta a yau ɗin ta gaya wasu momi zancen giyar da ya sha a jiya, domin kuwa daɗin yana nan yanzu ma saƙo zai karɓo wa daɗi a wani waje. Da sauri ya fito a motar ya tari gabanta yana faɗin, "Yanzu sai da kika fito yarinyar nan, ashe dama ba a koya miki bin maganar miji ba?" Ta ja zaki ta ce masa, "Waye mijin? Tab, ai wallahi har yanzu ban da miji, dan wanda nake so shi nake fatan ya zama mijina, amma kai kuwa ban more miji ba, dan shaye-shayen cap tur." Ta tofar da yawo, ransa ya matuƙar ƙuna na kalaminta, amma sai ya maze dan lallaba ta yake so ya ce da ita, "To naji, dan Allah ina neman alfarmaki, ki rufa min asiri iya yau kawai, kada ma ki gaya wa daɗi da momi, dan Allah ba zan saki shan barasa ba, na yi miki alkawari, kin ji?" Ta matsa gefe guda tana masa gatsine ta ce, "Wannan kuma kai ta shafa ba ni ba." Ji kuma kamar sun ji sun gama. Yi har suka ya ce da ita, "To ki faɗa mana sai me, in kin fasa ke ba 'yar halak bace, kuma ki sani wallahi in kika faɗa musu yau sai jikinki ya gaya miki." Ya shige motar sa ya gaba. Ita ma ta nufi gidan ranta ɓaci fuska ba fara'a. Tana shiga suka gaisa da mai gadi, da yake bai gane ta ba sai da ta yi masa bayanin kanta sannan suka sake gaisawa a mutunci again. Tun shigarta gidan Abdulhakim ya hango ta, ta shigo ita kaɗai, sai ya cika da mamaki tun da ya ji zuwan Ni'iman da Abdallah. Take ya sha jinin jikinsa, tabbas babu lafiya. Dama yana daga ɗakinsu saman bene ya hango ta ta windon ɗakin nasu. Cikin sauri ya sako ya je domin ya tare ta a koridor. Sai ganin mutum ta yi duk a gabanta. Ta ji ajiyar zuciya tare da sauke ƙwayar idonta a kansa. Ya ji kamar ya kama hannunta. Sai kuma ya fasa ya ce da ita, "Khadija, lafiya? Me ya faru na ganki haka? Fuskar ki ta nuna alamun ba lafiya. Khadija, me aka yi miki?"
Dije akwai raguwar zuciya, take ta fashe da kuka. Ya ce mata, "Kin ga, yi shiru, rufe bakin ki kada wani ya ji, taho mu je can bayan gida wajen boys quarters ki gaya min, kin ji?" Ya shige gaba tana bin sa a baya har gun wasu kujerun robobi suka zazzauna. Bata daina hawayen ba. Ya ƙara tambayar ta ko lafiya ya ganta haka. Nan ta hau gaya masa abin da ta kama Abdallan yayi jiya na shawagiyar da ya zo mata a bige. Jikin Abdulhakim a sanyaye, ya ji mamaki. To amma ya san dai Khadijan ba ta ƙarya. To amma kuma ai bai taɓa kama ɗan uwan nasa da kwalbar giya ba, ko da empty ce. Anya ko ba shiryawa Khadijan ta yi ba dan ba ta son sa? Ya ce mata, "Khadija, Abdallah ba mashayin giya ba ne, dan ban taɓa kama shi da kayan maye ba. Ko dai wani laifin ya yi miki zaki fakaice da ƙaƙaba masa shan giya?" Ta yi raurau da ido ta ce da shi, "Wallahi da gaske nake, ka je ma ka tambayi mai gadi, shine shaida ta." Ya da kansa ya ce da ita, "To to to, na ji, goge hawayen, ban so ki sake zub da hawayenki akan wannan. Zan je na yi bincike a kai, amma yanzu ina so wannan ya kasance secret. Kada wani ya ji, ya zamto kin zama mai ɓoye sirrin mijinki, kin ji?" Ta zo bara baki ta ce da shi, "Tab ɗijan, ai wallahi ka daina kiran shi da mijina ma." Yayi dariya ya ce mata, "To waye mijin naki in ba shi ba?" Ta yi shiru kanta a ƙasa. Ya ce da ita, "Khadija, bakinki akwai magana ko?" Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "To ki ɓoye ta, zan zo gida gobe mu yi maganar, amma yanzu ki tashi ki je ki gaida su Daddy. Ga can kishiyarki ma ta zo gaida su." Ta miƙe tana faɗin, "To ni dai mu je ka shigen gaba." Ya miƙe shi ma yana faɗin, "Ho, Khadija ‘yar daruna." Ta yi masa wani kallo da ya kasa fassara shi. Dije ta ringa bin Abdulhakim a baya har cikin gidan, sai da ya sada ta da falo inda Momi take da makarrabanta, sannan ya haye sama abinsa, saboda idan har Zannura tana guri baya zama a gun, saboda yadda take shishige masa baya so sam jininsa bai haɗu ba. Shigowar Dije ɗakin ba ƙaramin bakanta wa Ni'ima da Zannura ya yi barai. Hira suke suna fara'a, amma lokaci guda suka tsaya cak da hirar, sannan suka haɗa ransu. Ita kuwa mutuniyar Mubina a guje ta je gurinta tana mata oyoyo, ta ja ta ta zaunar ta a sit, ta zauna kusa da ita. Momi ma ta nuna murna da ganinta, ta sa Mubina ta kawo mata abin sha. Zanura ta hau harare-harare da tsaki tana faɗin, "Momi, na ga sai wani farin ciki kike don kin ga gayyar ƙauye, sai ka ce kin ga abin arziki." Duka sosai Momi ta kai mata, ranta ɓace ta ce mata, "Ki shiga taitayinki, ni zaki gaya wa haka? Matar yayin naki kike ce gayyar ƙauye? To ki sani Khadija mai mahimmanci ce a guna, kuma a bar arziki ce, tunda maƙaunaciya ta ce, tun kafin fata sanna a zahiri take min aiken fura, kuma ina jin daɗi, kuma sannan har a kullum in na tuna nakan ji daɗi a raina. Don haka ki iya bakinki, wallahi tallahi ba zan yarda ki wulaƙanta ta ba. In ko kika sake mata hakan, to da daɗin ku zan haɗa ki ato." Zannura ta cika ta yi dam ganin yadda Momi ta hakikance ta rufe idanu tana mata faɗa akan ‘yar ƙauye Dije. Ta miƙe a fusace ta kalli Ni'ima ta ce mata, "Tashi mu tafi unguwar da zamu, ni kan ba zan iya jure zaman falon nan ba." Ni'ima ta miƙe ta ce da Momi, "Momi, bari mu je duba wata frame ɗinmu mu dawo." Momi ta ce mata, "To kada dai ku daɗe, ku dawo da wuri." "To Momi." Suna fita Momi ta kalli Dije da ke takura ta ce mata, "Khadija, ki saki jikinki, kin ji? Kada ki ga hakan ta faru da ke ki tsangwami kanki. Wannan ba wani abu bane. In dai ina nan babu wanda zai taka ki in ƙyale shi. Ki ɗauki nan tamkar gidanku kike, haka ma ki ɗauke ni kamar ni na haife ki. In akwai wani abin ki zo ki same ni da shawara zan baki. In ma wani abin kike so zan miki. Haka kuma in wani abin Abdallah ya miki, kada ki ɓoye a ranki. Ki je ki cuta a banza, ki gaya min, kin ji?" Dije ta ɗaga kanta tana ɗan murmusawa, sai ta ji daɗi a ranta, ta ji ƙaunar Momin ta ƙaru a ranta, ta ji ina ma ba ta yi wa Abdulhakim alƙawarin ɓoye shan giyar da ta kama Abdallan ke yi ba, da tabbas a yanzu za ta faɗa Momi, sai dai ba za ta iya karya alƙawarin Abdulhakim ba saboda san da take masa. Dije ta ji daɗin zuwanta gidan Momi a yau, domin ta ringa nan nan da ita, domin da rana ma sai da ta tambaye ta abin da take so a girka mata. Sannan aka yi mata alale, duk abin da ta ce tana so shi ake yi mata. Haka da daɗin ya fito falon ba ƙaramin nuna farin cikin ganin ta yayi ba. Dije bata taɓa tabbatar da irin ƙaunar da daɗin ke mata ba ma, sai da ta ji yayi waya da Abdallah ya ce ya taho masa da waya ƙarama mai kyau sabuwa kifar da layin MTN. Da Abdallah ya dawo kuwa yana baiwa Daddy wayar, ya miƙo mata kyautar ta ya ce da ita, "Khadija, ga tukuicin furar da nake sha a ƙauye, yanda kika faranta min ina so na zama mai faranta miki, Sannan ina so in tambaye ki kan cewar kina da ra'ayin karatu a nema miki ki fara daga farko, ko kuwa ba kya so a bari? Khadija da ta kankame waya tana faman farin ciki ta hau nazari, anya kuwa za ta yi karatu kuwa? Tana da son ta ga yau ita ma tana jin turanci, sai dai ta san za ta sha wahala sosai kafin ta iya wasu abubuwa. Ta kalli wayar hannunta, ta san ita kaɗai darasi ne akan rashin ilimi, domin in baka da ilimi ma hatta waya gagararka take ka iya ko da kalkuleta ce ta ciki, da kuma agogo babu damar ka duba idan babu ilimi, ko ka duba ba ganewa za ka yi ba. Tana so kuma a ce ita ma ta zama wayayyiya, ko dai yan iskan mata yan rainin hankali irin su Zannura. Daɗi ne ya katse tunaninta da cewa, Khadija, in kin ga baki ra'ayin karatu ba zan takura miki ki yi a dole ba. Dama ra'ayinki nake son ji, tunda ko kin aminta sai in mijinki ya amince sannan zan sa ya nema miki. Dije ta ɗago kanta a sukwane ta kalli Abdallan da yake ta danne danne a wayarsa kamar baya jin abin da daɗin ke cewa ma. Ta kalli daɗi ta ce masa, na amince daɗi, ina so. Daɗi ya gyaɗa kansa ya ce, yayi kyau. To kai Abdallah, ka ji Khadija na son karatu, ta amince in nema mata, kai ma ka aminta? Kansa a ƙasa yana amfani da wayarsa ya ce da daɗi, wannan ba matsala ba ne, na amince ta yi karatunta kawai. Daɗi ya ce, to ai shikenan, sai ka nema mata kusa da gidanka, kuma mai kyau nake so ta fara daga primary, ya kamata ta fara, kaji? Abdallah ya karkace kai ya kalli Dije ya ce da ita, yanzu daɗi wannan gode godance za ta yi primary cikin yara? Lallai amma za ta zama maman yara kenan. To a nan zan tsaya ta cikin shirin harshe na, inda yake zuwar muku ta cikin ƙayatacciyar tasharmu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke kawo muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Yar Filladijan Ƙauye, wanda Nabilan Love Antin SNS ta wallafa. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta cikin wannan shafin.